To fa wata sabuwa, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Maryam, ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wadda ta fashe da kuka bayan rasuwar mahaifinta. Ita dai Maryam Ɗahiru Usman Bauchi lallai tana daga cikin mata kuma tana daga cikin manya a cikin 'ya'yan wannan babban malamin addini. Idan ba ku manta ba, ranar Alhamis ɗin nan da ta wuce muka wayi gari da rasuwar wannan babban malamin addini Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda kuma bayan rasuwar wannan babban malamin addini hankalin jama'a ya tashi matuƙa. Duk da dai shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi lalle an san mutum ne na mutane, mutum ne kuma wanda ke taimakon al'umma, wanda kuma tunda yana ya taso yana yaro ƙarami bai da wani guri a duniya wanda ya wuce lallai ya ga ya taimaki mutane. Kuma tunda ya taso shine karatun Alƙur'ani mai girma, sannan kuma yana karantar da shi, wanda kuma a ƙasar nan tamu Najeriya Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya buɗe makarantu da dama wanda ake koyar da karatun Alƙur'ani mai girma da kuma karatun boko na zamani, wanda yanzu a faɗin ƙasar nan tamu Najeriya ba a samu wani babban malamin addini ba wanda ya yi rabin abin da wannan babban malamin addini ya yi na fagen hidima ga Alƙur'ani mai girma. Dama lalle ga manya-manyan malamai sun faɗa, shi ne wanda ya fi kowa a wajen Allah wanda yake karantar da Ƙur'ani mai girma, sannan kuma yake koyar da shi. Kamar dai yadda kuke gani, wannan fa dandazon taron jama'a ne lokacin da za a yi mashi sallah kafin a kai shi makwancinsa, wanda lallai tunda ake rayuwa a jihar Bauchi mutane da dama sun ce lalle ba su taɓa ganin taron jama'a kamar irin wannan taron ba. Radda aka ce Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi Allah ya masa rasuwa, lalle ba su taɓa ganin taro kamar na wannan rana ba. To wannan mutum lalle muna roƙon Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Sai dai kuma da dama abin da ya ɓata wa wasu rai shine bayan mutuwar wannan babban malamin addini an samu wasu da dama wanda ya kasance tsageru, wanda kuma ya zamanto ba su jin magana, irin su Baffa Hotoro, inda suka fito suna zagin wannan babban malamin addini, musamman ma shi Baffa Hotoro, inda ya fito ƙuru-ƙuru ba tare da wani sakayawa ba, inda yake kiransa da mutumin banza. Sai dai lalle mun ga wata sanarwa ta fita daga baya akan lalle Baffa Hotoro an ba shi tsawon awa 24 ya fito ya janye wa'innan kalamai nasa, kar a ɗauki mataki na doka a kansa. Duk da dai irin wannan barazana da aka yi ma Sheikh Baffa Hotoro, lalle bai zama dole ya fito ya janye kalamansa ba, domin lalle ire-iren su Baffa Hotoro wanda suka fito suka ɓata sunan wannan malami bayan rasuwansa lalle suna da matuƙar wahala. Kuma shi dama Baffa Hotoro wannan ba baƙon abu ne a gurinsa ba. Duk kusan wani malamin addini da ɓangaren Izala da ɓangaren Tijjaniya da ɓangaren Ƙalaƙato da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Shi'a, in dai kai kana cikin addinin Musulunci ne, kai hatta ma na cikin addinin Kirista, in dai Baffa Hotoro ne lalle bai ƙyale shi ba. In haka ta taso zai fito ya maida mishi martani mai zafi, wanda kuma irin waɗannan abubuwan da Baffa Hotoro yake lalle abubuwa ne wanda suka saɓa ma dokar Musulunci, sannan kuma suka saɓa ma dokar ƙasa. Domin lalle inda ake aiki da dokoki ne yadda ta kamata, dama Baffa Hotoro bai ma kamata a ce an bashi wani awa 24 ba ya janye kalamansa. A'a, ya kamata kai tsaye ne a cafke shi a hukunta shi, domin kamar dai yadda ake faɗa ko da wani lokaci, ita kuma hukuma ta fi ƙarfin kowa, sannan kuma babu wanda ya fi ƙarfin doka. To lalle abin da ya kamata kenan, lalle Baffa Hotoro a ce an ladabtar da shi, kuma wannan ladabtarwar lalle za a yi mishi ne saboda gaba, domin idan an ce za a ƙyale mutane ko da a wani lokaci mutum mai daraja irin wannan ka fito ka ci mutuncinsa kuma ba za a ɗauki mataki a kanka ba, to lalle mutane sun samu sabuwar hanya wanda kuma ko da wani lokaci za su ci gaba da fitowa suna cin mutuncin mutane. Tunda ko da bayan mutuwar wannan babban malamin addini, lalle a su kansu 'yan ƙungiyar Izala irin Sheikh Balalau, irin Sheikh Kabiru Gombe, lalle sun fito, lalle su ma sun miƙa saƙon ta'aziyyar su, wanda kuma kaga in dai gaba ne ake yi.
Tsakanin manya-manyan malaman addini lalle to lalle su Sheikh Kabiru Gombe, to da bai kamata a ce lalle sun miƙo saƙon ta'aziyyar su ba. To amma duk da haka kaga sun cire hasada, sun cire baƙin ciki, lalle sun miƙo saƙon ta'aziyyar su. Kuma shi wannan babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi lalle mutum ne na mutane, wanda kuma lalle ya taimaki al'umma ta fage da dama, ɓangaren kuɗi da kuma ɓangaren ilimin addini mai girma. To amma kuma a ce lalle irin wannan mutum lalle har shi ne zai mutu, kuma wai kai baka fito ka roƙi Allah ya ji kansa ba, kuma wai ka fice zaka fito ka zage shi. To lalle kaga wannan abin zai yawa. Duk da dai irin wannan zage-zage ba yanzu ne aka saba ganin shi a kafafen sada zumunta ba, kuma irin wa'innan abubuwa na cewa lalle in wani ya rasu a fito a murna, lalle shi ma wannan ba shine farko ba. Domin idan ba ku manta ba, tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lokacin da Allah ya masa rasuwa, haka aka samu 'yan Najeriya da dama wanda suka fito ƙuru-ƙuru ba tare da sun ɓoye ba, inda suka nuna farin cikin su a dama na mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda aka ga wasu suna kaɗe-kaɗe, wasu kuma suna rairaye a kafafen sada zumunta. Gashi dai Bahaushe ya ce lalle murnar mutuwa murnar banza ce, domin yau idan kai murna wani ya mutu, to lalle kai ma fa gobe za a iya wayi gari ka mutu. To kaga to dan me zaka tsaya kuma lalle ka ce zaka tsaya kana murna idan wani ya mutu, wanda kai ma wajibi ne dole watan wata rana zaka mutu? To amma kuma duk da haka mutanen mu lalle ba zai hana idan wani ya mutu su yi murnar mutuwa ba, amma mafi yawanci wanda suka yi murnar mutuwa zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, saboda lalle talakawa ne wanda suke hange cewa lalle sanadiyar mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a wannan lokaci sun sha matuƙar wahala, wanda kuma lokacin da Muhammadu Buhari ya karɓi mulkin ƙasar nan tamu Najeriya komai yana cikin sauƙi. Amma a haka Muhammadu Buhari ya ce lalle ana cutar mu ne, a zaɓe shi zai kawo sauyi sosai, za a samu sauƙin rayuwa, wanda kuma a ƙarshe talakawa suka fito suka yi mishi halacci. To amma kuma lalle wannan halacci da talakawa suka fito suka yi mishi, a ƙarshe kuma sai da ya dawo musu kuka, inda idan kuka lura ɗumbin jama'a lalle suka shiga cikin fitina, musamman kuma wasu suka ƙara talaucewa, musamman saboda abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro, na 'yan garkuwa da mutane da kuma wayancan 'yan Boko Haramun. Idan kuka lura a jihar Borno, inda suke kai har-hare suna kama mutane suna kashewa babu gaira babu dalili, su kuma 'yan bindiga za ka ga ko da wani lokaci sun sace mutane, sun yi garkuwa da su, su kai su dace lalle su ce a ba da kuɗin fansa. Abu ne zai baka haushi. A ƙasar nan tamu na farko ga sojan ruwa muna da shi, ga sojan ƙasa muna da su, ga sojan sama muna da su, ga 'yan sanda, ga 'yan banga, ga civil defense, ga custom, ga immigration, amma kuma amfani da ya kamata a ce lalle wa'annan mutane su mana kwata-kwata ba su mana ba. Ga gwamnoni, ga shugaban ƙasa, ga 'yan majalisu, da akwai su a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma suna gani lalle ana ta cin mutuncin talakawa kullum, amma kuma lalle babu wani mataki da aka ɗauka ƙwaƙwara. A wannan labarin kuma, kamar yadda kuke gani, wannan babban malamin addini ne, wannan babban malamin addini ne Sheikh Sani Isa Kano, inda ya fito ya gargaɗi 'yan ɗarikar Tijjaniya lalle masu cewa za su kama Baffa Hotoro, dan ya fito ya raki Ɗahir Bauchi, inda ya ce to lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan kuma lalle aka kuskura aka ce za a kama wannan babban malamin addini Baffa Hotoro, to lalle su ma za su fara kama wanda suka zagi da bata irin Dutsen Tanshi, domin lalle sun ce lokacin da babban malamin addini ya rasu da bata irin Dutsen Tanshi, lalle an samu 'yan ɗarikar Tijjaniya da dama wanda suka fito suka zagi wannan babban malamin addini. To amma kuma su a wancan lokaci lalle sun yi haƙuri, lalle ba su kai ƙara wajen gwamnati ba, sannan kuma sun bari ga Allah ne. To don haka su ma yanzu da Baffa Hotoron ya fito ya zagi wannan babban malamin addini, inda ya ce lalle ba wai suna goyon bayansa ba ne ba, to amma sun san abin da shi ma wannan malamin addini ba abin ne daidai ba. Amma ya ce to me yasa kuma lokacin da su waɗancan lalle da malamin su ya rasu da Dutsen Tanshi ba su fito suka kama wancan ba? A'a, sai kuma shi wannan yanzu da ya fito shi ya zagi Dahiru Usman Bauchi, sannan saboda suna da ido a gwamnati ce za su kama shi, inda ya ce to kwata-kwata lalle ba su yadda ba, sai dai idan kamu za a yi to lalle to sai dai a haɗa duka a kama. Game da wannan babban malamin addini ya ce wai sun ce lalle idan ba haka ba to babu yadda za a samu zaman lafiya, inda ya ce lalle to ai kama babban hoto da za a yi lalle shi ma yanzu ba ƙaramin nemo tashi hankali ne ba. Ya ce inda adalci za a yi lalle sai dai a haɗa duka ɓangare biyu a kama, da waɗancan wanda suka zagi da Dutsen Tanshi da kuma shi Baffa Hotoro ya zaki Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duka sai a haɗa su biyu a kama. Ya ce in dai ba haka aka yi ba to lalle su ma ba za su taɓa yadda ba. In ko har aka kama wannan malamin addini, to lalle su ma akwai wannan za su su ma a kama shi, inda ya ce lalle babu gudu babu ja da baya, sannan kuma ba su tsoron kowa. Shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano, lalle duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san malamin addini ne Wanda ko da wani lokaci in abubuwa irin wannan sun faru, lalle yakan fito yakan bai da martani ba tare da ya ji tsoron kowa ba. Kamar yadda yake faɗa, shi dai Sheikh Sani Isa Kano, lalle duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san mutum ne mafaɗaci, wanda ko ba wai yan ɗariƙan Tijjaniya ba, hatta shugaban ƙasa ko gwamna, in dai yayi abin da ba daidai ba, Sheikh Sani Isa Kano lalle zai fito ya maida mushi martani mai zafi, bai taɓa shakkarsa ba, saboda shi ko da wani lokaci gaskiya ita yake faɗa, kuma kowa san gaskiya ƙwaya ɗaya ce lalle, duk wanda ƙi ta sai ɓata. Kuma abin da zai baka mamaki shine ita wannan ƙasar tamu haka take Najeriya, lalle duk wanda zai fito kaga ya faɗi gaskiya, wanda ke za ka ga ana taƙi da shi, ana nuna cewa lalle ba a san shi akan gaskiya da yake faɗa. Idan ba ku manta ba, babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, duk cikin malaman ƙasar nan lalle in dai a fito ne a tsage gaskiya ba tare da an ji tsoro ba, kowa ya san babu kamar sa. Wanda kuma babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, wannan shine babban malami wanda yake kira ƙasar nan lalle akan talaka lalle su mallaki makami domin su kare kansu, inda yace ita tunda gwamnatin ƙasar nan Najeriya ta kasa kare mu, ko da wani lokaci yan bindiga suna zuwa suna kama mutane suna kashewa babu gaira babu dalili, sannan kuma su gwamnati bata ɗauki wani mataki akan su ba. Sannan kuma kai talaka in kai yunkurin zaka sai makami, ita kuma lokacin sai ta gwamnati ce za ta ɗauki mataki akan ka. In ya ce hakan lalle ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma babban malamin addini Sheikh Murtala Asada ya sha fitowa kuru-kuru ba tare da ya ɓoye ba, inda yake cewa lalle tunda har wa'annan mutane suka mallaki makami ba tare da gwamnati ta saya ta basu ba, to mu ma haka ya kamata mu sai makami, ba sai mun jira gwamnati ta saya ta ba mu ba, tunda su ma lalle ba sa suka yi suka ba sai aka ba su ba. Inda yace ko da wani lokaci da kan mallaki gidan da zaka zauna, lalle kwanda ka mallaki bindiga yafi ka zauna gidan haya, yafi ma kwanciyar hankali. Inda yace wani lokaci ko da kana gidanka a zaune, yan bindigan nan za su iya kawo hari lalle su kashe iyalanka, sannan kuma kai sace ka a kai ka daji lalle, a ƙarshe a sai da wannan gidan kuma a ɗauki kuɗin fansa a basu. Inda yace to lalle kuwa ko da gidan haya kake, lalle idan sun kawo hari ka da bindigar ka, kai ma zaka iya tashi ka kare kanka. To sai dai matsala mu ƙasar nan tamu dama a dokar ƙasa dama ta bar dama in an kama hari ka tashi ka kare kanka, sannan kuma a dokar musulunci shi ma an yarda ka tashi ka kare kanka. To amma abin da ke faruwa shine idan an kawo hari irin wannan, lalle kai ka kama dan bindiga kashe shi, yan sanda duk inda kake za su binciko ka su kamo ka, domin kamar yadda Bahaushe yake cewa ido wa kai na wanda nake gani kullum. To kai da ka kare kanka, a ƙarshe sai ga an kama ka an ci mutuncinka. Amma su asalin wancan yan bindiga lalle sai ka mutane ko da wani lokaci suke cin mutuncin su, suke wulaƙanta su, sai ka ga su lalle ba za a taɓa kama su ba, sai ka ce kuma doka ba ta aiki a kansu. Domin kowa ya san ƙasar nan tamu Najeriya da matuƙar wahala lalle a ce an waye gari daga safe zuwa dare baka ji yan bindiga sun je sun kai har-har ba, sun kama mutane sun kashe su ba. Ko kuma lalle idan lokacin damuna ne baka ji an ce lalle Fulani sun shiga gona wurin sun ciye mishi kayan gona ba. Kuma abin da zai baka haushi, ko da ka je gurin yan sanda ka gaya musu, za ga babu wani mataki za su ɗauka, sai dai a ƙarshe su nemi wasu kuɗi hannunka, wanda kawai wannan kuɗi za su karɓa ne kawai su masu cinye, domin cutar da aka yi masu ƙara cutar ka, in ya so hawan jini ya kama kai kashe ka. Amma kuma nan da zai baka haushi shine irin waɗannan 'yan sanda wanda an kafa su ne lalle domin su dinga karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a, kuma duk wanda aka cuce shi lalle su yi bincike su tabbatar da cewa an cuci wannan bawan Allah, kuma wanda ya cuce shi lalle su kama shi su gurfanar da shi a gaban kotu. To amma abin da zai baka haushi, za ka ga 'yan sandan ƙasar nan namu lalle ba irin wannan aikin suke ba, abu da son zuciya kawai su suke ma mutane ko da wani lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Abin da za mu ce da wannan rana, sai mu gode wa Allah da abin da Allah ya yi mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gode wa Allah da Allah ya sa muka rabu da shi lafiya, kuma muna masa fatan Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba abin da za mu iya cewa sai dai Allah ne shi ya san da me zai saka masa, saboda irin tsayuwa da ya yi wa addini da tarbiyya da tsayawa akan riko da addinin musulunci da riko da Qur'ani da ya bamu. Ba abin da za mu iya saka masa sai dai mu yi addu'a Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yace shi mutum ne dama kullum shekara yakan tara jama'a saboda maulidin masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ganin irin wannan tarurruka ne masu yawa bai zama mana abun mamaki ba. Abu dai da za mu iya cewa shine baƙin da suka zo, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Ya assasa makarantun haddin Alkur'ani, ya assasa ta ko ta ina an samu wannan amfani. Shi Alkur'ani kuma ba wanda ya karanta ba kawai, kuma ba don shi mai makarantar kawai, har da jama'an wurin, al'umman wurin duk da suka zama mahaddata. Wannan daɗin da yake da shi, shi ma ya kwaɗaitar da al'umma gaba ɗaya, kuma ya sa musu wannan alawa na daɗin haddan Alkur'ani. Ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri, kuma insha Allah za a ci gaba da cin amfaninsa har abada. Wannan miliyoyin jama'a da ake samu ko.
Ko da yaushe ana kullum garin Allah ya waye ana haddace Qur'ani. Duk shekara yakan yaye ɗalibai fiye da mutum 1000 saboda haddan Alƙur'ani, birni da ƙauye. Saboda haka wannan insha Allah muna kyautata zaton insha Allah har abada wannan alheri nashi, sai dai mu yi fatan Allah ya bamu albarkacin shi. Kullum yana gaya mana mu ji tsoron Allah duk inda muke, mu zama masu tsoron Allah, kuma mu yi riko da Alƙur'ani, kuma mu riƙe addinin Musulunci, kuma mu riƙe ɗariƙan mu da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da faidan Shehu Ibrahim. Ya ce ba mu da gatan da ya wuce haka, kuma muna fata Allah ya ba mu ikon riƙewa.
Dangane da maganganun Baffa Hotoro akan Malam Ɗahiru Usman Bauchi, ko shakka babu duk mutumin da yake da hankali da tunani, ko shakka babu ya san cewa ba daidai ba ne mutum ya mutu, ko da ko ba musulmi ba ne, a yi maganganu irin waɗanda ba su dace ba a kan musamman gawarsa. Ko shakka babu mu a karan fari, kamar yadda kowa ya sani, mun yi ta'aziyya ba wai dan kar a ce mai yasa muka ƙi yin ta'aziyya muka faɗi wasu munanan maganganu ba. A'a, mun yi haka ne saboda shine abin da mu muka fahimta, shine kuma abin da muke ganin shine daidai. To amma dangane da maganganun da Baffa Hotoro ya yi, abin da ya sa na ga ya kamata in ce wani abu, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, ina son in tunawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya lokacin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu, akwai waɗansu daga cikin malamai, akwai waɗansu daga cikin mabiya waɗanda maganganu duk kalar waɗanda ba ka taɓa tsammanin wani mutum mai hankali wanda ke alakanta kansa da ilimi zai yi waɗannan maganganun ba. Akwai waɗanda cikinku kun yi magana kan Dr. Idris Abdulaziz, kun ci mutuncinsa, kun zage shi, kun faɗi maganganu na rashin mutunci irin waɗanda ko Fafaroma da ya mutu ba kun fito kun faɗi maganganu irin waɗannan ba. A lokacin lallai mun so ku taka wa waɗannan yaran burki, amma sai muka ga har daga cikin malaman ma akwai waɗanda suke fitowa sai maganganu na jahilci da rashin mutunci kan Malam Idris Abdulaziz. Kuma abin da ya sa muka so a wancan lokacin a taka burki, ku ja wa yaran ku kunne, ku yi musu magana, domin dukkan waɗanda suka fito suka ci mutuncin Dr. Idris, gawar Dr. Idris, mutane ne waɗanda suna kusa da waɗanda suke kusa da Malam Ɗahiru Usman Bauchi. Mutane ne waɗanda suke ba wai na can gefe ba, mutane ne waɗanda na kusa da gidan ne, mutane ne waɗanda almajiran gidan ne na kusa suka fito suka yi zagi na ƙasƙanci na wulaƙanci kai tsaye. Ma a cikinsu akwai wanda ya ce haramun ne ma ka fito ka ce Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, da maganganu waɗanda suke na zagi waɗanda ba sai na maimaita su ba. Amma aka rasa wanda zai taka yaran nan burki, aka rasa wanda zai musu magana, saboda muna gudun idan ba a taka burki a wancan lokacin ba, idan wani cikin manya a Tijjaniya ya mutu, waɗansu cikin 'yan ahalus sunna, waɗansu cikin 'yan izala suna iya ganin cewa a to tunda mu ma an yi mana a can, to saboda haka bara mu ma mai ramuwar gayya. Wallahi mun san za a yi haka, amma su waɗannan mutanen ba su yi haka ba, ba su taka waɗancan mutanen burki ba. To sai gashi abin mamaki, a yanzu Baffa Hotoro ya fito shi ma ya yi kalar nasa maganganun. Ba goyon bayan Baffa Hotoro nake ba, kuma idan zan goyi bayan Baffa Hotoro, na rantse da Allah zan goyi bayansa, ba wanda zan yi shakka, ba wanda zan ji tsoron wai kar in ce ina goyon bayan Baffa Hotoro wani ya iya yi min wani abu. Ba abin da mutum zai iya yi. To da Baffa Hotoro ya fito ya faɗi wancan, kamar yadda na faɗa, ni ba goyon bayan Baffa nake ba, amma abin da ya ban mamaki da na ga 'yan Tijjaniya ransu ya ɓaci, har waɗansu suke ikirarin cewa za su ɗauki matakin shari'a ko za su sa a kama Baffa Hotoro, suna cewa za su haɗa shi da DSS. Wani ma na gan shi, ni ban san kowaye ba, wai yana da alaka da human right, saboda haka a matsayinsa na ɗan human right, an ci mutuncin ɗan adam na gawar Malam Ɗahiru Usman Bauchi, ba za su yadda ba, za su ɗauki har suna ba Baffa Hotoro ko 24 hours ne ko 48 hours, ban sani ba.
Tambayar da nake so ne wa irin waɗannan mutanen da suke ba Baffa Hotoro 24 hours ko 48 hours. Shi Dr. Idris ba mutum bane? Shi kamar yadda Malam Dahiru Usman Bauchi yake malami omda a ɓangaren Tijjaniya, haka Dr. Idris omda ne, haka Dr. Idris jigo ne, wani babban bajimin malami ne a ɓangaren da yake. Kamar yadda Dr. Dahiru Usman Bauchi ko Malam Dahiru Usman Bauchi yake mutum, haka Dr. Idris Dutsen Tanshi mutum ne. Kamar yadda Malam Dahiru Usman Bauchi yake da 'ya'ya da ɗalibai da 'yan uwa da dangi, haka Dr. Idris yake da su. Kamar yadda 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da sauransu na Malam Dahiru Usman Bauchi, in an taɓa su za su ji zafi, haka na Dr. Idris. Amma Dr. Idris shi bayi da gata ne wancan lokacin? Waɗanda kuka dinga yin magana ba wai waɗanda suke da alaƙa da Malam Dahiru Usman Bauchi ba, waɗanda ɗin nan 'yan karan kaɗa miya, waɗanda suke cewa za su ɗauki matakin shari'a akan Baffa Hotoro. Dan Allah, kuna ina lokacin da aka fito aka dinga cin mutuncin wannan Dr. Idris Abdulaziz? Ba kwanan a koko yanzu an samu dama ne, an zo gabar 2027, yanzu za a yi amfani da waɗanda duk suka fito suka zagi Malam Dahiru Usman Bauchi, za a yi musu barazanar kamawa. Saboda idan ɓangaren gwamnatin jiha ne, shi gwamnan da zai yi barazanar kama waɗanda suka zagi Malam Dahiru Usman Bauchi, ba aikin da ya yi wa al'umma, bai tsare su ba daga 'yan fashin daji, bai musu abin da ya dace ba. Yanzu in ɓangaren gwamna ne na jiha, yanzu ya samu gabar da zai ribaci ƙuri'ar mutane da munafunci da san a kama Baffa Hotoro, shine abin da zai nema, abin da zai yi amfani da shi wajen neman ƙuri'a. A lokacin da babu a jihohin arewa, babu da jihar da 'yan bindiga ba sa kai hari. Waɗanda suke so a kama Baffa Hotoro, ko idan ɓangaren gwamnati ne, gwamnatin jiha, shin kun yi maganin 'yan fashin daji ne da ke jihohinku? Shine kuka samu rarar lokaci yanzu kuke son ku hukunta Baffa Hotoro saboda ya zagi Malam Dahiru Usman Bauchi? Ko in gwamnatin tarayya ce, shin dokar ta bacin da aka sa kan tsaro kan Baffa Hotoro ne za ta fara aiki saboda Baffa Hotoro ya zagi a gawar Malam Dahiru Usman Bauchi? To mu idan ana son abun ya tabbata adalci ne, ba ma goyon bayan zagin ko ba goyon bayan zagin gawar kowane irin mutum, malami ne, jahili ne, a'a, gama garin mutum ne, kai hatta arne. Ni ina cikin waɗanda ina da fahimtar cewa ko arne ne mutu ba za a zagi gawarsa ba. Ni ina da wannan fahimtar, kuma ina nan akan fahimta ta. Saboda haka ba ma goyon baya, amma kuma ba wanda ya isa a yanzu ya zo ya ce zai yi barazana da kama wani wanda ya zagi gawar Malam Dahiru Usman Bauchi bayan ba ku yi barazana ba lokacin da aka zagi gawar Dr. Idris Abdulaziz. Adalcin da muke so ku yi, duk wanda ya zagi gawar Dr. Idris Abdulaziz, muna son in an tashi kama Baffa Hotoro a haɗo da shi. Wannan shine zaman lafiya, wannan shine da gaske kuke yi, adalci za ku yi. Amma ku zo ku ce duk wanda ya zagi Dahiru Usman Bauchi za a yi amfani da wata dama da waɗansu a cikin gwamnati waɗanda suke tare da 'ya'yansa ko almajiransa za a kama shi. Waɗanda suka ci mutuncin Dr. Idris Abdulaziz, suka ci mutuncinsa, sun ci mutuncin banza, sun ci mutuncin wanda bai isa ba. Ai kuma kun san ba ku nemi zaman lafiya ba, kuma kun san ƙarya kuke maci ne kuka taro, ba ku da players. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, ba ma goyon bayan a zagi gawar kowa, amma ƙarya mutum yake ya fito ya barazanar kama wani dan ya zagi gawar wani ɗan ɗariƙa a lokacin da kuka kasa yin barazana ga waɗanda suka zagi gawar Dr. Idris Abdulaziz. Idan kuma kuka ce haka za a yi, to kun ga kenan yar kama kama kenan, ya kamata a buɗe layin yar kama kame, ku kama wanda ya zagi gawar Dahiru, Malam Dahiru Usman Bauchi. Mu ma mu gani da wa da waye ba za mu iya haƙura ba na zagin da suka yi wa Dr. Idris Abdulaziz, mu damfara su a kotu, mu da ku a rikice a tafiya haka. Muna jin haka shi ya fi kamata a yi. Saboda haka duk wanda yake irin wannan abu ne wanda mutum ya aikata wanda ya kamata a kira shi a ja masa kunne. Malamai yan uwansa, in ɓangaren Izala ne, su kira shi su yi masa nasiha, ko waye shi, kuma ko da ba zai ji ba, dole ya ji. Haka yin ɓangaren ɗariƙa ne, inda gaskiya ake so, inda tsaron ake, inda da gaske zaman lafiya ake nema, ya kamata tun wancan lokacin a taka a tufkar hanci. Amma kuka ki ku gaya yaran ku gaskiya, kuka ki ku malaman da suka dinga cewa Dr. Idris yana wuta, sai aka ki gaya musu gaskiya. Sai yanzu saboda rashin kunya wani zai fito ya gaya mutane maganar banza. Yadda kowa yake ji shi dan zafin kai ne, hakan wa muke ji. Wani na fito yana cewa saboda zaman lafiya. Mu da aka zo aka zazzagi Idris Abdulaziz, mu ba mu iya faɗa ba ne? Ba mu iya tada tarzoma ba ne? Ba mu iya rikici ba ne kuke tsammani? Amma ba mu yi ba saboda ba yi da amfani. Shi ne yanzu ake gaya wa mutane cewa wai Baffa Hotoro a kama shi, in ba haka ba wai to waɗanda suke cewa a kama Baffa Hotoro in ba a kama shi ba za a iya samun rikici da zaman, ya kamata gwamnati ta kama su.
Su suke son su tada rikicin. Ai an zagi gawar Dr. Idris Abdulaziz, me yasa yaƙi bai balle ba? Ko shi ba mutum bane? Saboda haka da wannan muke isar muku da saƙo, ba wani wanda ya isa in malaman sunna sun mutu ya zazzage su yadda ransa yake so, malaman ɗariƙa su mutu wani ya zage su, wani ya zo ce zai mutane barazana. Ƙarya kuke yi. In za a yi gyara, a yi gyara duka. In kuma ba za a gyara ba, babu ɗan iskan da ya isa ya zo ya ce zai lakace mana hanci. In kuma kun ce kula, za mu ce muku cas.